Zalunci in ya shigo rusa komai yake, komai. Mafi girman zalunci kuma shine shirka da kuma zalunci a tsakanin bayi. Amma zalunci ya zama ruwan dare. Mai mulki yayi, talaka yayi, mai kuɗi yayi, wanda bai da kokobo ma yayi. A ta zalunta al'umma. Da yawa mutanen da ke sa samun kuɗi sama da abin da yake na albashinsu, wallahi zalunci. Zalunci ne. Ko mafi girman zalunci, yadda arewan nan ake kashe mutane, ake mata fyaɗe, ake hana mutane noma, ake ƙwace mutane kuɗi. Wannan ba shine ainihin zalunci ba? Kuma shugabanni suna gani su ki magana, kuma irin wannan shugabannin ka fito kana tallata su, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Domin kai kanka san kana tallata su ne dan abin da za a baka, ba don wani abu da suka yi na alkhairi ba. Domin da yawa ma waɗanda suke moruwa da waɗannan shugabannin za su ce ma mun san ba a kan daidai ake tafiya ba, amma dai ya za mu tun da muna ciki, ya za mu tun da muna ciki. Kullum ina faɗa, mu fa ba wai so muke a canja mutum da mutum ba. Misali, a ce wato Abiola yana kan mulki, misali, mu ce so muke a canja shi da Ibrahim, ba haka muke so ba. A'a, tsarin muke so a canja. Mu ɗauko insecurity. Insecurity nan fa tun zamanin Goodluck Ebele Jonathan ake yi. Aka ce bai iya ba, aka sako Muhammadu Buhari. Insecurity ya tafi? Bai tafi ba. Idan an daina Boko Haram a wancan lokacin, ba an zo ana kidnapping da banditry ba? Buhari ya zo ya shekara 8 muna complain akan insecurity, ya tafi, na yanzu ya hau. Insecurity bai ci gaba ba? Ya ci gaba. To da haka ba wai mutum muke so a canja da mutum ba, a'a. Abin da muke so shine ana insecurity a daina, ana yunwa a daina, fetur ya yi tsada ya sauko, talaka suna wahala su koma walwala. Wannan ko Christopher ne zai zo yi wannan, za mu goya mai baya. Amma a ce ga insecurity, ga yunwa, ga fatara, wannan kowaye a ciki, ko Umar ne yake jagorancin wannan gwamnatin, sai mun canja ta inda muna da hali. Sai mun canja tsarin, ba wai shi mutumin da yake akai ba. Tsarin muke so a canja. Kowaye zai yi, ya kalli matsalolinmu mu 'yan arewa ya mana maganin su. Ba wani abu ne na gaba da kiyayya ba, amma kuma ba yadda za a yi abubuwa suna tafiya ba daidai ba mu yadda. Yanzu an ce ana cire subsidy, talaka zai fara jin daɗi. Dan Allah ya ji? Bai ji ba. Kuma dole a sanar da shugabanni cewa da kuka ce in an cire subsidy talaka zai ji daɗi, talaka fa wahala ya faɗa, ku duba wannan policy ku gyara shi. Sannan masu zuwa suna gaya ma ya shugaban ƙasa cewa an samu zaman lafiya a arewa, to wallahi ƙarya suke ma. Kullum arewacin wuta take, zubar da jini ake. Shugaban ƙasa ya kamata ya san wannan. Kuma wannan matsalar da kuke gani, da yawa daga cikin reps na arewa da senators na arewa da gwamnoninmu da manyan 'yan siyasanmu, wallahi waɗannan su ne macutanmu na farko, domin ba sa sanar da shugaban ƙasa halin da ake ciki. In kuma sun sanar da shi bai ɗau mataki ba, su ba sa ɗaukan matakin da ya dace, saboda abin yana karewa akan talakawa. Shi yasa ba wai shugaban ƙasa ba ne kaɗai abin damuwa. Reps ɗinmu da yawan su ya kamata mu canja su, senators ɗinmu da yawan su ya kamata mu canja su, wanda suke nagari kuma ba su. Gwamnoninmu da ba sa wakiltar mu, ba sa damuwa da damuwar mu, da yawan su ya kamata mu canja su. Wannan dole ne dan mu mu samu walwala da jin daɗi. Amma idan talaka suka yarda a ba su atamfa, a ba su ashana, a ba su taliya, su zaɓi wanda bai cancanta ba, to in suka faɗa cikin bala'i, kar su zargi kowa, su zargi kansu. Mu duba mutane na gari mu zaɓe su. Akwai mutane na gari da suka fito takara wanda kowa ya san nagari ne, alal aƙalli za su kwatanta. Yanzu Professor Isa Ali Pantami, ai an san cewa lokacin da ya zama minista ai ya kwatanta. Kuma dama mu abin da muke nema shine in barna 100 ce, mu samu wanda zai rage mana 20. Idan ya tafi mu kawo wani, shi ma ya rage mana 20. A haka a hankali a hankali sai mu dawo free. Amma za ga shi Professor Isa Ali Pantami Ba abin da yake fuskanta sai gaba da ƙiyayya da adawa, ba dan ko ba, kawai saboda malamin addini ne. Don za ku mai adalci, ku tattara Qur'anin da ya haddace da hadisan da ya, ku kalle shi da su, ku kalle shi da cewa kwamfuta ne na, wato professor ne na computer science. Ai kuwa san wannan boko ce ne. Yanzu a Bauchi muna da irin su Shehu Buba. Shehu Buba yana daga cikin abin da zai burge ka da shi, mutum ne da ba shi da bambanci ma tsakanin musulmi da kiristoci. Za ga a cikin mutanensa musulmin na son su, kiristoci suna son sa. Me yasa? Saboda shi ya yarda ya musu adalci, yana gudanar da rayuwarsa akan adalci. Wanda ga irin wanda duk za ga ba a son su su yi. Me yasa ba a son su yi? Saboda sun haɗa kan jama'a. Kuma wanda in zaka jagoranci Najeriya, dole ba yadda za a yi, dole kiristoci ka kula da haƙƙinsu, domin constitutionally suna da haƙƙi, kuma ya kamata ka kula da wannan a dokar ƙasa. Shi sa waɗannan bayan Allah guda biyu, da Isa Ali Pantami da Shehu Buba, wallahi muna musu addu'ar Allah ya ba su nasara. In Allah ya ba su nasara, za ka sha mamakin abin da za ka sun yi wa al'ummarsu, za ka ci gaban da za su kawo a jihohinsu. Kuma ya kamata duk wani mutumin kirki ya shiga siyasa don kaucewa zalunci. Malamai su zauna su ta karantarwa, amma ɗalibai da suke sauraron ilimi, 'yan boko, ya kamata je su shiga, wani ya zama shugaban jam'iyya, wani ya zama sakatare, wani ya zama PRO, wani ya zama ɗan takara. Da haka za a sa mutanen kirki su rufe gurbin. Shi sa za ga Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda suke da shekaru sun sha su ba mu labarin cewa shi ya ƙoƙari wajen mutanenmu da yawa su yawa a 'yan sanda, su yawa a soja, su yawa a DSS, wanda a yanzu su ne suke taimakon addini a halin yanzu. Da ba su shiga ba, za su kawo gyara? Za su kawo gyara ba. Ita ma siyasar kan mu ce wata mutanen banza ce. A'a, a samu wasu ustazai su ma su shiga. Wata na ga Alamin ya fito takarar ciyaman na Nasarawa Local Government, amma kaka taɓa dukiyar mutane ba. Alamin, Allah shirya da mu. ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه. فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها، فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها، فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: هو يشتكي عينيه. فأرسلوا إليه فأتي به فبصق في عينيه ودعا له فبرأ كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية وقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi ta hanyar Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ranar yaƙin Khaibar sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a ranar yaƙin Khaibar ya faɗa ya ce: la u'tiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace lallai gobe zan tabbatar da na damƙa wannan tutar ga wani mutum. Zala bai ce wani bai ce ga wani mutum, rajulan, ka kowa zai iya shiga ciki, amma sai ya ce shi wannan mutum yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa ma suna son shi. La ilaha illallah. A ce manzon Allah bayar da shaida kai din kana son Allah, kana son manzon Allah. Ka san yanzu wani zamani muke ciki, akwai waɗansu ‘yan bakin ciki, su kawai so suke ce wani baya san Allah, baya san manzon Allah. Su ‘yan bakin ciki ne. Kuma abin da suke nufi fa, ba ka san shehunsu. Sun san kana san Allah, kana san manzon Allah, ka fi san Allah, ka fi san manzon Allah. Su abin da suka fika hayaniya da kuri, mu ne ahlullah, mu ne masoya manzon Allah. Amma ne ce wai wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqirru lakum bidhak. So dai zaka baka dinga cewa ai abu kaza na wani, abu kaza na wani, ko ba naka ba ne, saboda baka da gaske kake ba. Su sun san ba sa san Allah, ba sa san manzon Allah.
Wanda suke so Shehu suke so. Amma in ka zo kana faɗar illar da Shehu ya kawo, to sai su ce sun san in sun ce baya son Shehu ba wanda zai kalle ka. Su kuma so suke su ma sharri, su ci ma mutunci, sai su ce baya son manzan Allah. Amma a zuciya sun san kafi su san manzan Allah. Dan kai zaka yadda a ajiye ilimin kowa a tsaya iya ilimin manzan Allah sallallahu da ya karantar, a bar shiriyar kowa a dawo shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka yadda. Amma su ba za su yadda ba, saboda sun gina addinin su akan maganar shehunai, sun gina addinin su akan maganar mafarki, sun gina addinin su akan maganar shaci faɗi. To da haka wani sharri za a ma yanzu a ji an tsane ka shine a ce ba ka san manzan Allah. Ba wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Shi sa na ga wani malami a Maiduguri, ko Maiduguri dai ko wani guri, yana cewa duk wanda ya ce min ba na san manzan Allah, ya ce Allah ya isa. Haka ya ce. Saboda ai ba wani sharri da mutum zai ma sama da ya ce ma baka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin san sa imani ne, kinsa kuma kafirci ne. To nan sai na Ali, sai Allah ya ce yuhibbu Allah wa rasula, yana san Allah, yana san manzon Allah. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah na san sa ko manzon Allah na san shi. Yaftahu Allah ala yadai, Allah zai kawo budi da nasara a hannun wannan bawan Allah. Manan an je yaƙin za a yi nasara a hannunsa. Babatan nas yadukhuna lailatahum, mutane kawai suka wayi cikin daren nan nasu gaba ɗaya suna ta kutsawa, mana kowa na faɗa abin da zai faɗa. Me suke faɗa? Ayyuhum yuta, wani ne wannan wanda za a ba kwa? Wani ne kowa ne, wani ne kowa ne. To yayin da suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum, sai suka yi sammako suka zo gurin manzo sallama. Saboda me? Kulluhum yarju an yu'taha, kowa daga cikin su yana son shi za a bawa. Tunda an ce yana son Allah, yana son manzo sallama, kuma Allah yana son sa, manzo sallama yana son sa, to kowa so yake ɗauki wannan kamben, kowa so yake ɗauka. Da haka manzo sallama yana zuwa ya same su, ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Faqila, sai aka ce ai baya gurin, yashtaki ainai, idan sa ne yake ciwo, yana zaune a gida. Ka san ido yana ciwo ba sakewa. Fa arsalu ilaihi fa utiya bihi, sai suka aika a zo da shi. Sai aka zo da shi. Ana zuwa da shi, fa basaqa fi ainihi wa da'ala, sai manzo Allah ya mai tufi a idan nasa, sai mai addu'a. Yana mai addu'a nan take, fa bara'a ka allam yakun bihi waja'u. Kawai nan take sai idan ya zama kamar ma bai taɓa yin ciwo ba. Sallallahu alaihi wasallam. In likitan ka ne zai ba da maganin wata ɗaya, a sa da safe, a sa da rana, a sa da daddare, sai an yi wata ɗaya ba ga sauƙi ba. Amma manzo Allah yana tofawa, yana yin addu'a, kawai idan ya dawo tarwayya ma fi da gani. Sallallahu alaihi wasallam. Fa atahu ar-rayata wa qala, manzo Allah sai bashi wannan tutar, sai ya ce unfuz ala rislik, ya ce ka tafi a sannu sannu, ka tafi a sannu sannu, babu gaggawa, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a farfajiyar garin su, har sai ka je cikin farfajiyar garin. Thumma du'uhum ila al-islam, sannan sai kira su zuwa ga musulunci. Kaga ya aika zuwa ga da'awa kuma ya kira zuwa ga da'awa. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fihi, sannan kuma ka sanar da su abin da ya wajaba a gare su na haƙƙin Allah ta'ala a ciki. Sai ya ce fa wallahi, Allah ya ce na rantse da